Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe da ci gaba daga cikin wasiyar da Imam Sadiq alaihi salam ya yi wa ɗansa Imam Musa Kazim. A cikin wasiyar, Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, idan za ka nemi baiwa to ka neme ta daga mahaƙarta, domin kuwa baiwa tana tare da mahaƙarta. Mahaƙar kuwa tana da tushe, shi kuma tushe yana da rassa, rassa kuma yana tare da ‘'ya'yaye. Sannan kuma ‘'ya'yaye ba sa jin daɗi idan ba tare da rassa reshe ba. Sannan kuma idan babu reshe babu tushe, sannan kuma idan babu tushe babu mahaƙar mai kyau. Har wala yau Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, idan za ka yi ziyara to ka yi ziyara ga zaɓaɓɓun mutane. Kada ka yi ziyara ko kuma kada ka kai ziyara ga fajirai, domin a koda yaushe su fajirai kurman dutse ne wanda babu ruwa a cikinsa, sannan kuma bishiya ne wanda ba ta yin korayen ganye, sannan kuma har wala yau su ƙasa ne wanda tsirranta ba sa bayyana. Idan muka yi duba da wannan wasiyar, za mu ga cewa ana nuna mana yana da kyau yin ziyara ga mutane waɗanda suke da kyakkyawan ɗabi'u. Kada mu yi ziyara ga mutanen da ba su da kyakkyawan ɗabi'u, domin yin hakan yana janyo wasu, za mu iya cewa, musibobi ga wanda shi ya kai ziyara. Sannan kuma idan mutum yana neman wani abu, to ana so mutum ya fara ne daga can tushen inda wannan abin ya fara. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Kuma sannan a nan ne na kawo ƙarshen wasiyar wanda yake daga Imam Sadiq alaihi salam zuwa ga ɗansa Imam Musa Kazim. Muna fata za a yi aiki da saƙon da ke ciki ko kuma wasiya wanda Imam Sadiq alaihi salam ya bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.